General Sani Abacha mutum ne da ya fito daga humble beginnings har ya kai zuwa zama shugaban ƙasar Najeriya. Yana ɗaya daga cikin shugabannin Afirka da aka fi jin tsoron sa a Afirka bayan irin su Idi Amin da kuma Gaddafi. Shin amma da gaske General Sani Abacha azzalumi ne? Ko kuma sharri ne kawai da Turawa suka ɗora masa a kansa? Shin da gaske shi jarumi ne da ya ceci Najeriya daga rugujewa? Wannan shine labarin General Sani Abacha. Labarin ƙwazo, hikima, makirci da arziki mara iyaka. An haifi Janar Sani Abacha a ranar 20 ga watan Satumba 1943 a garin Kano. Mahaifinsa Alhaji Abacha ɗan kasuwa ne mai kula da dabbobi. Sunan mahaifiyar Sani Abacha kuwa Hajiya Fatima. Shi dai Sani Abacha su bakwai ne a ɗakinsu, tare kuma suka taso. Ciki har da yayyensa Abba, Ali da Ibrahim, da kuma 'yan uwansa mata Fatima da Hadiza da kuma Aisha. Mutane da yawa suna zaton cewa Sani Abacha Bahaushe ne ko kuma Bafulatani ne daga Arewa, a'a, amma Sani Abacha ainihinsa ɗan Borno ne, iyayensa 'yan Borno ne, su kuma daga tribe ɗin da ake kira da suna Kanuri, su 'yan Kanuri ne, kafin suka dawo Kano da zama. Tun yana ɗan yaro Sani Abacha nuna bambanci tsakaninsa da 'yan uwansa da kuma yara da suke kusan shekarun ɗaya da shi. Baya son ya zama ɗan kasuwa kamar babansa, so yake zama soja. Ya yi karatunsa a Nigeria Military Training College a Kaduna, sannan kuma ya tafi Ingila inda ya je yi karatu a Aldershot don ya cika burinsa na zama babban soja. A ɓangarensa kuwa akwai matarsa mai suna Maryam, wacce ta tsaya masa kuma kasance tare da shi a cikin wannan duniyar siyasar kuma jarumta ta sojoji a lokacin. Amma fa farin cikin iyali ya fara dusashewa yayin da burin Abacha ya ƙara hura wuta don cika fatansa na zama babban soja. Daga shekara ta 1960 zuwa ga shekara ta 1980, Abacha ya zama masani da kuma ƙwararre wajen juyin mulki a Najeriya. Kusan babu wani juyin mulkin da ake da bai san da shi ba, kuma ba haɗin kansa. Amma duk da haka ba koyaushe yake fitowa fili ba, yana nan a ɓoye yana yin tsare-tsarensa don ƙwace kujerar mulkin. A kulliyomi kowane juyin mulki yana ƙara masa matsayi a gare shi, kuma yana ƙara masa ƙwarin gwiwa. Kowane sauyi ya kusantar da shi zuwa ga zuciyar ikon Najeriya. Dama ko ta zo hannun Sani Abacha a shekara ta 1993 lokacin zaɓen Najeriya. A nan ne duka tsare-tsarensa da kuma ƙulle-ƙullensa suka ba shi damar ƙwace mulkin. A lokacin Najeriya tana cikin ruɗani, hakan ya ba shi damar ƙwace mulkin Najeriya ba tare da wani babban competition ba, ko kuma wani ya tasan mai. Cikin natsuwa ya bayyana kansa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma a nan ne Najeriya ta faɗa hannun ikon Sani Abacha, hannun da har yau da bata fita ba da ba don ya rasu ba. Daga wannan ranar bayan ya ƙwace mulkin Najeriya, Sani Abacha ya fara nuna cewa shi ba mai tausayi ba ne, kuma ya jin tsoron kowa. Zai iya kashe kowa, zai kuma iya murƙushe kowanne jayayya. Yan adawa gabaki ɗaya suka ɓace, jaridu kuma duk suka kulle, masu zanga-zanga kuma duk aka murƙushe su. Lokacin nan ne wani environmental activist mai suna Ken Saro Wiwa magana akan gurbatar muhalli a Niger Delta, inda masu tatar man fetur suke ɓata musu gari da ruwan sha da kuma gonakin da suke noma. Amma Abacha bai bashi kunne ba, bai kuma ji tausayin su ba, haka yasa aka murƙushe shi aka kashe shi. Shekara ta 1995. Duniya ta yi kallo cike da mamaki, amma kuma ba wanda zai iya yin wani abu ya cece shi. Ga maganar da Sani Abacha ya yi, wato speech ɗin shi bayan ya ƙwace power.
The interim national government is hereby dissolved. The national and state assemblies are also dissolved. The state executive councils are dissolved. The brigade commanders are to take over from the governors in their states until administrators are appointed. All local governments stand dissolved.
Ganin haka jaridun Turawa da kuma gidajen rediyo da talabijin suka fara nuna Sani Abacha matsayin shugaba mara adalci mai mutanensa da kuma cin amana da zarafin mutane. Mako shi Abacha ko ma tsoro bai ji ba, ko kuma ko firgita bai yi ba, ko ƙwayar damuwa bai taɓa nunawa ba. Shi a ganinsa Najeriya tana buƙatar shugaba mai ƙarfi, a ganinsa kuma shine wannan shugaban. A lokacin da Najeriya take fama da talauci da kuma takunkumi, shi ko Sani Abacha ba ruwansa, dukiyarsa sai bunƙasa take ta yi. Ya yi kuɗi, ya saci kuɗin Najeriya ba kaɗan ba, biliyan biliyan na dala ake magana, ya kuma ɓoye su a gurare daban-daban da har yau ana ƙoƙarin a gano su. Na san da cewa kun sha jin labarin Abacha Loot, to wannan loot ɗin da yake a lokacin kenan shine har yau ake magana a kanta. Ba ko shi kaɗai ya yi kuɗi a lokacin ba, har abokansa sun yi kuɗi, suka yi ta sarrafa kuɗin Najeriya ta hanya daban-daban ta yin amfani da kamfanonin bogi da kuma asusu a ƙasashen waje. Wannan cibiyar rashawar da suka haɗa shi da abokanansa suka kafa ta rigiza duniya gabaki ɗaya da mamaki. Ta ya mutum ɗaya zai riƙe kuɗin ƙasar Najeriya shi kaɗai? Ƙasar da ta fi kowace kuɗi a Afirka gabaki ɗaya, kuma take ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kuɗi a duniya gabaki ɗaya.
Ƙasar da ita ce ta bakwai a lokacin da take sarrafa man fetur, amma mutum ɗaya ya zauna akan dukiyar ta shi kaɗai. Sannan kuma mutanen ta suke suna fama da talauci. Abin ya ba mutane sosai mamaki. Kamar mamaki, a ranar 8 ga watan Yuni na 1998 komai ya canza. Mutanen Najeriya suka sami 'yanci daga hannun Sani Abacha. Mutanen Najeriya suka tashi da labarin da cewa Sani Abacha ya mutu da sassafe. A hukumance da kuma bisa ga likitocinsa, an ce mutuwar zuciya ce, to heart attack. Amma fa jita-jita sun yaɗu da yawa. Har ma wasu mutanen suna cewa soyayya ce ta kashe shi. Wasu kuma suna cewa maƙiyansa ne 'yan siyasa suka yi masa kisan gilla. Wasu kuma suna cewa apple ne da aka bashi ya mutu. Wannan dai jita-jitan ta yaɗu har ma ainihin gaskiyar dalilin rasuwar tasa ta fara so ta ɓoye, ta kafce gabaki ɗaya, sabili da mutane sun fara yaɗa labarin da suka ga dama akan rasuwarsa. Amma duk dai da cewa mutane suna ta yaɗa wannan jita-jita, kowa da kowa yana murna da cewa Sani Abacha ya rasu. She bayan shekara da shekaru za a gano ainihin dalilin da ya sa ya rasu. A yau sunan Sani Abacha yana yawo tsakanin tsoro da kuma girmamawa. Wasu suna yi masa kallon jarumi wanda ya ceci Najeriya, wasu kuma suna yi masa kallon azzalumi da ya hana Najeriya ci gaba. Gadonsa dai labari ne mai sarƙaƙiya, labari ne wanda ya nuna cewa iko kan ɓata zuciya. Amma dai bayan shi Najeriya ta dage ta ci gaba, amma kuma dai kash, har yanzu dai zalunci ya ci gaba fiye ma da wanda yake a zamaninsa. Labarin Janar Sani Abacha gargaɗi ne ga masu mulki. Iko idan aka samu yana iya ɓata zuciya ga kowane mutum iya imaninsa. Amma kuma a ƙarshe ƙasa za ta tashi, za kuma ta dawo da martabarta. Muna kuma sa rai da cewa martabar Najeriya za ta dawo.